بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 15 ga watan Jumada Thaniya, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Junairu na miladiya 2021, cikin wannan jilsa, cikin wannan halka, cikin wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da ke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, inda wannan zama na safe da yake zuwa da durusu daban-daban. Kamar yadda ya gabata a shekaran jiya da jiya, mun dai duba wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi, amma a cikin wasu surori keɓantattu. Muna cikin suratul Ahzabi a cikin jiya da shekaran jiya. To yau kuma, yau ɗin ma dai muna cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan babban mu'jiza Alqur'ani. Muna cikin suratul An'am, wanda ita sauka ce da aka ɗauko ta tun daga farkon Alqur'ani ɗin, wanda muna nema mu ga minal jannati wan nasi, kamar yadda muke cikin saukar watan Ramadana, ita ma muna can mun kusan zuwa minal jannati wan nasi. Duk ba don komai ba, saboda manufar jagororinmu su kulla alaƙar mu da wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sahibul mu'jizati. To amma babbar mu'jizar manzo Allah an tambaye ka Alqur'ani. Saboda haka wannan tafsiri da muke yin sa dukkanin ranar Alhamis a irin wannan lokaci da safe, tun daga bayan 7:30 ko sama da haka zuwa abin da ya sawwaka, muna karanta abin da ya sawwaka, mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka. Kuma mai kallon mu kai tsaye za ka iya tarawa a kan shafi na isar da saƙon manzan Allah, shafin Facebook, wanda za ka iya wato bincikawa a kan sunan zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State. In kai sacin za ka sami wannan karatu da ma sauran karatuttuka da suka gabata wanda aka ɗauka aka nazzama su a hanya ta intanet, ko kuma akan shafin Kabiru Sunusi na Facebook, ko shafin Awwalu Diwani Diwani na Facebook, ko kuma shafin Zuladeni Yusuf na Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko kuma wannan shafi na Shura TV, wannan wato talabijin ta Majalisar Shura, majalisa ta jagorori na ɗariƙar Tijjaniya, wanda dattijai ne iyayenmu, wanda suna sa ainihin duba na rahama zuwa gare mu, da waɗanda suke wannan tashiri, Allah ya saka musu da alhairi a duk da suke. Saboda haka kuma mutum zai iya tarawa akan shafin manhajar nan ta YouTube, idan ka duba shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A ko kuma shafin sunan zawiya ɗin, duk za ka samu. Haka waɗanda suke samun waɗannan karatuttuka a shafi ko manhaja ta WhatsApp wanda suke nasharawa sassan duniya, duka dai mune wa 'yan uwa wato fatan alhairi. Allah ya bar mu cikin hidima ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu riko da ahadi ga waɗannan jagorori namu. To kamar yadda mai jan baki ya ja baki a cikin wannan sura ta ainihin suratul An'ami, ya ja aya ta ainihin wato a ainihin 75 kenan malam ya ja. Aya ta 75 ce ko? Ta 75 ce. To alhamdulillahi, muna cikin wannan ƙissanta Wato tarihi na Annabi Ibrahim da Allah yake kawo mana. Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami da ya ba mu istinbadin aya dangane da maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce shi ayar da zai istinbadi a kanta a kan lamarin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayan nan wacce Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkanin labaran annabawa manzanni irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka a kai. Wato idan an karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama labarin annabawa manzanni, annabi wane an masa kaza, annabi wane an masa kaza, saboda a tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin haƙuri. Gashi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi sa haƙuri. Karatunmu tun akan aya ta 74 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi, tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa mahaifinsa Azara, wato babansa Azara, wanda yake gaya wa babansa Azara. Lahajar Hausa wadda za ta fi ma'ana a wannan fassara, tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa babansa, baba mahaifinsa ba, babansa, dan an ce baba, akwai baba ƙarami, akwai baba babba, akwai baba na gidan kudu, akwai baba na gidan gabas. In dai an ce babansa, kamar yadda karatu ya gabata, yake cewa a tattakhidhu asnaman aliha, yanzu ko a riki gumaka su zama alloli abun bauta. Inni araka wa qaumaka, ni dai ina ganin ka da kai da jama'arka fi balalin mubin, a cikin bata bayyananne. To wannan cewa Azara baban Annabi Ibrahim shine fa, idan ba a manta ba a karatun da ya gabata, malamai suka yi kwalkwala, suka yi bin diddigi, saboda mai saboda ai kariya cikin janibin manzan Allah. Domin mu manufar mu kullum a cikin duba wannan babbar mu'jiza ta sai na Rasulullahi, gaba ɗayanta yaban Annabi take. Maulana Shehul Islami Allah ya saka da alheri. Shehu Ibrahim kenan yana salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min al'ali. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar har ya gama rayuwa da manzo Allah bai san Sayyidina Rasulullahi hakika ba. Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahihi yabiqu jami'ul kauni an amri kauni. Wato babu wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Shine salli ala man Umaru lam yadrihi. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar ma bai gama gane shi ba. Wasuwaru min nurihi da sadun kenan. Duk wasu surori da ka gani, duk wani abin da ya bayyana haske ne na Sayyidul Wujudi. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal li asla bil ladzina qad salamu. Sai ce wasuwaru min nuri, wasuwaru mai sinun madahul lahu, yabo ne ga Sayyidina Rasulullah. Duk surori tun daga alhamdulillahi rabbil alamin idza min aljannati wan nasi, duk waɗannan surori da ayoyi na Alqur'ani yaban manzon Allah suke. Madahul lahu min ali, yabo ne ga manzon Allah daga Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani ya zo ne dan ya yabe shi. Sai gashi a faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewar wato wilitu min nikahin la min sifahin, ni fa ta aure aka haife ni ba ta barna ba. Haka faɗin Allah tabaraka wa ta'ala tun a cikin suratul Shu'ara, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ka gargaɗi wato danginka na kusa ya Rasulullah, wa anzir ashirataka laqrabina, wato dangin manzan Allah ma sai an ambace su. Zaka ji ana su Quraish, ana ambatan ɗakin Allah, ana ambatan ashabul fili nan da suka zo, sai an ambatar wa manzan Allah su a cikin littafinsa, duk saboda aka ji tarihin sayyidul wujudi. To Allah ya ce da manzan Allah ka gargaɗi mutanenka danginka na kurkusa. Sannan a aya ta gaba a cikin suratul wato Shu'ara, domin wannan wa'anzar ashira ta kalaqarbina aya ce ta 214, aya ta 215 a cikin suratul Shu'ara'i, sai Allah ce da manzo Allah wa khafiz haka liman ittaba'aka minal mu'minin.
Ya Rasulullahi, waɗanda duk suka bi ka daga muminai, ka sunkuyar da kanka gare su. Wato nan ana nuna wa jagora, malami, shehi, muƙaddami, ya zama na waɗanda suka zama almajiransa, muridansa, ya kaskantar da kai gare su, kuma ya kaskantar da kai ga al'umma, saboda an ce da manzo Allah ya kaskantar da lamarinsa ga ainihin waɗanda suka bi shi. Wa khafiz janaka liman ittaba'aka, ga waɗanda suka bi ka. Kenan mabiya kaskantar da kai ake gare su. Wani gurin zaka ji Allah yana yi manzo Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda kai rahama ce daga Allah ka zama mai saukin hali ya Rasulullah. Ashe ana so mai koyi da manzon Allah ya zama mai saukin hali. Zaka shi wani salamina alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'bun idh uqadu ila al-ahwa. Ina da saukin hali ga wanda yake bin manzan Allah. To haka Allah ya ce da manzan Allah yi wa khafiz janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka sauƙaƙar da halayyarka da ɗabi'arka ya Rasulullah ko waɗanda suka bi ka daga muminai. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira sayyidul wujudi a aya ta 215. Aya ta 216 dai, saboda mu daɗa samun makama cikin wannan kare silsila ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin katobarar waɗanda suka yi katobara, duk da yake Allah ya gajiyar da su. Maganar mahaifan manzan Allah wanda muka yi magana a karatu da ya gabata na rana ita yau, maganar mahaifan manzan Allah 'yan aljanna ne da alƙur'anance da nassoshi daban-daban, wanda mai muradi zai koma karatunmu na rana ta yau cikin tafsiri wanda muka ɗauko wannan sauka, zai ji abubuwan da karatu ya fito da shi. Saboda haka iya manzan Allah 'yan aljanna ne. Saboda haka ba wai iya manzan Allah wanda suka haife shi mubasharatan gaba da gaba ba, a'a, tun daga kan Abdullahi sai an mayar da kai har zuwa ga Annabi Adamu, tun daga kan Sayyida Amina sai an mayar da kai har zuwa ga Sayyida na Hawwa'u. Kamar yadda Abdullahi dan Abba zai ke cewa ya ƙirga iyaye 500 na Sayyidina Rasulullahi, bai samu fasikai ba kawai ɗaya daga cikinsu, saboda tsarkakewa ta Sayyidina Rasulullahi. Lam tazal fi dama'ir al-kauni tuqtaru lakal ummahatu wal aba'u ma madat fataratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya. Haka Allah yake tsarkake lamarin Sayyidina Rasulullahi. Wannan sura ta sura Shu'ara wanda take ƙara bayani akan wannan nasaba, saboda nasaban nan da Annabi Ibrahim aka ce ya gaya babansa Azar. To kaga za a samu faka su ce ai Azar ko ba musulmi ba ne, kafiri ne, to da sauransu. To shine fa malamai suka yi karkara a ƙarshe dai Maulan mu Shehu Tijjani mun ji kan irin amsar da ya bayar a cikin amsoshin da ya bayar na lu'ulu'an ma'anoni. Sunan littafin ma kenan, gwalagwalan ma'anoni, amsoshi gwalagwalai, jawahir ma'anoni ne gwalagwalai na amsoshi. Mun ji irin abin da ya bayar. To amma ga Alƙur'ani, abin da ya sa muke shagaltuwa cikin Alƙur'ani, in fa ga Alƙur'ani an ture duk wata magana kuma tafi bayan Alƙur'ani. Domin ka ji hadisi wanda zai ce mawqufi ne ko da'ifi ne ko mutawatiri ne ko wani, duk dai matakan nan, wani ma ya ce maudu'in hadisi ne. To Alƙur'ani fa, in ka ce Alƙur'ani ai kat kenan. To a cikin suratul Shu'ara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga sayyidina Rasulullah ya ce ka sauƙaƙar da halinka da ɗabi'arka ga waɗanda suka bi ka daga muminai. Wa in asauka, amma idan sun ce ba su ba kai, sun ce sun saba ma, faqul inni bari'un mimma ta'malun. Ka ce to shikenan, ni ma na yi bara'a daga abin da kuke aikatawa. Shine wa tawakkal alal azizir rahim. Shine kusan mahallin shahidin da muke so muka, ka dogara ga wanda shine al-aziz, Allah mabuwayi, ar-rahim mai jin kai, allazi, Allah da yaraka, yake ganin ka, yake ganin ka hina taqum, lokacin da kake miƙewa ko lokacin da kake tashi ko lokacin da kake tsayawa. An wannan tsayawa a cikin sahabbai, ana ruku'u, ana sujada, ana fita yaƙi. Sai aya gaba ta ce wa taqallubaka fis sajidin, Allahn da yake ganin ka yake kare ka a cikin masu sujada. To wannan sajidina din Abdullahi dan Abbas ya fassara ta silsilar iyayen manzan Allah. Su ne as-sajidina, dukkanin iyayen manzan Allah tun daga farko har zuwa wanda suka haife shi mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. Allah ya tsarkake silsila ta sayyidina Rasulullahi. Wannan aya kuma sai ta ce Annabi Ibrahim ya ce da babansa. To a ƙarshe dai malamai sun yi maganganu da dama a kai, amma magana mafi ƙololuwa cewar tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz qala Ibrahimu li abihi, Shine muka yi karatu a satin da ya gabata. Tunda lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara, to daga nan Alkur'ani ya nuna wannan Azaran ba mahaifin Annabi Ibrahim bane. Daga cewa abihi, babansa, sai ya ce Azara. Kalmar Azara ita nuna ba babansa bane, domin da babansa ne Alkur'ani baligi ne. Kai ma mai yaren da yake tukururin yare, idan ka zo cikin gida ka ce babana wane, to ba mahaifinka kenan ba. Eh, a kaddara a cikin gidanku sunan babanka Awwalu, sunan kanan babanka Sani, kane na biyu kenan, sunan kanan babanka na uku wato Salisu, su Rabi'u da su Khamisu. Sai ka zo kana ba da labari babana Khamisu, tun da ka lissafo babana Khamisu ya ce da ni, to ba mahaifinka ba ne. Amma ya kace babana ne ya ce da ni, sai kai shiru, wa kake nufi? Babanka mahaifi. Amma idan kace babana Awwalu, cewar Awwalu an fahimta yi ba babanka bane, ko babana Sani, in dai ka faɗi babanka kuma ka kawo wani gaba, to tana nuna wannan ba shine mahaifinka ba. To wannan ita ce mafita. Ko kuwa a cikin mafitar da malamai suka kawo, Shehu Ibrahim Fadi ya mana bayanin nan billa billa. Shehu Ibrahim ya mana bayani, Allah saka da alheri. Ya ce ko kuwa lokacin da hasken manzan Allah yake jikin su waɗannan iyaye daga sulsula ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da hasken annabin yake jikinsu, to a lokacin babu dama su bauta abin da ba Allah ba, ko babu dama su yi abin da yake ya saba wa Allah, sai in hasken annabi ya bi jikinsu. An kawo mafita irin wannan, amma dai mafitar ƙarshe ita ce magana akan haka. Saboda kullum dai abin da ake kira ga musulmi ya samu kyakkyawan imani a janibin manzon Allah. Mutum bai sani duk ibadarsa, duk karatunka, duk sallarka, duk azuminka, ko me zaka in ka je gaban Allah baka da ganin kimar sayyidina Rasulullahi, wannan ibada ta tafi a banza, ba ta da wani amfani. Allah ya kare mu. Kuma akwai kaulin sayyidina Rasulullahi da yake cewa lam azal unqalu, ban gushe ba ana ciro ni min aslabi tahirati, daga tsarkakan tsatsanni, ila arhami tahirati, wato ila min aslabi tahirina, daga tsatsanni na mazaje tsarkaka, ila arhami tahirati, zuwa mahaifa ta tsarkaka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan dai duk mafita ake nunawa al'ummar musulmi, mutum ya yi imani tsakaninsa da sayyidina Rasulullahi sai girmamawa. In ko ba haka ba, mutum zai zo ya gama ibada kuma wannan ibada ta zama masa ya aikata aikin banza. Allah ya kare mu, Allah ya bar mu cikin ganin kima ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ayat da malam ya wa kadhalika, sai Allah ya ce to haka ne kuma, tunda mun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa Azara, magana yake masa akan gumaka da bauta musu bata ne. Sai Allah ya ce to haka ne kuma nuri Ibrahim malakutar samawati, muke nuna wa Annabi Ibrahim malakutar samawati, abubuwa na gaibobi waɗanda suka ɓuya a sammai, wal ardi, da abubuwan da suka ɓuya a ƙasai, wali yakuna minal muqinin, saboda ya kasance daga waɗanda suke sun wato masu sakankancewa daga Allah, waɗanda suka yarda da Allah. Shine nan za a shiga cikin magana ta Annabi Ibrahim, ƙudubar tauhidi kenan. A cikin annabawa ana masa kirari da ƙudubar tauhidi, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ɗin. Ya ce shi lamarin Annabi Ibrahim alayhi salam na Marudu, wanda aka haifi Annabi Ibrahim a zamaninsa, abin da ya faru, ya yi mafarki ne shi na Marudu. Ya yi mafarki ya ga wuta wuta ta fito daga sashin gidaje, ta zo ta ƙone mamlakarsa, wato masarautarsa gaba ɗaya. Kamar yadda yake sunnar Allah ce, galibi duk abin da zai buwaya ya gagara, to sai an samu masu ƙalubale gare shi. Ta za ka ji Allah yana cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Haka muka sanya kowane annabi maki wanda Muna nufin mu zartar da abu, shi kuma sai mu jefa masa ƙiyayya abun, kuma tamu ce gaske. In ka duba tarihin Annabi Musa, shi ma haka aka yi. Maganar Fir'auna yana ba za a yi ba, Allah yana za a yi. Fir'auna yana ba za a yi ba, shi ma mafarki ya yi. Da ya gano wuta ta zo ta ƙone mamlakarsa, shi ma yana cewa ba za a yi ba, ya dinga yin yanka yaya. To shi kuma Namaruzu dabararsa a farko da ya yi, ta to ya hana haɗuwar maza da mata kawai. In kana da mace ka barta kawai. Aka ja ka tattare matan a wuri can, aka ware maza, ba maganan ma jima'i ballantana a yau ta nake dai sai an haɗu za a yau. To wai dabarar da yake nan kada a tabbatar da Annabi Ibrahim. Dabarar ta ci kuwa? Ba ta ci ba. To sunnar Allah ce, walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tawilan. So da yawa idan mun yi tadabburi cikin lamarin Alqur'ani, wato duk abin da zai zama amfani, to Allah sai ya kimsa wa wasu makiyan abin ne za su gano kai abin nan ba zai amfanar, na ga ƙyale shi. Ai dan adam da firasarsa, kowane dan adam akwai firasar da Allah yake bashi, sai dai ta wani za ta fi ta wani. Wato abin da ake kira firasa, hangen nesa, ka hango abu, Allah ya haska ma ka hango abu. Kuma wannan hange, ko musulmi ko kafiri ko mai biyayya ko mai barna, za a iya samun kowa da irin nasa hangen. Kaga shi Namarud abin da ya ruya ɗin nan gani ma haska masa akai, to saboda haka ya ɗau mataki. Yanzu Allah, kafiran nan na Maka da suka ce da manzo Allah ko dai mu daure shi a cikin gida, ko a kashe shi ko a kore shi, ba haka suka ce ba? Me suke tsoro? Ba ka zo malaki garin ba? A ƙarshe wa hal mana qul ma hitawaba bi baitihi bi Makkata yawmal fatai wa kata ba ya kashe shawul islam tambaya sa ba yake, shin sun hana a zo a mallaki Maka? To amma ba haska musu cewa zai zama hakan ba? Duk sai da aka haska musu, da aka ce ma, da suka ce ma a kore shi waje, wani tashi ya ce yana da magana. Aka ce mai magana ka? Shan an kori Muhammadu can inda a kora shi, yana da zaƙin baki, duk wanda ya gama da shi sai ya jawo. To gashi mun shiga ciki. To haka haka al'amari yake. To saboda haka kenan a ce a nan matashi sa'an mu, abokin mu, dan ka gamu da ƙalubale a rayuwa, an hango za ka zama wani abu. Ai duk wanda ya gane wa taɗiya, an hango zai zama wani abu ne, ko a rayuwar duniya ko a al'amarin lahira. Duk wanda ya gane wa taɗiya, ka lura da yan siyasa, algawa ta malam, duk wanda ya fi su suna, ya fi su shuhura, ya fi su jan jama'a, to an fi sa ido a kansa, ko ba haka ba ne? Ka dubi masu wasanni na matasa, duk wanda ya fi jefa ƙwallo a raga, ce ku kula da wani, ku kula da shi, sai ga an tura masa waɗanda za su kare shi. To ɗan adam yana da irin wannan. Saboda haka a nan in mun duba abin da Alkur'ani yake kiran mu akai, mu matasa mu dage, lamarin rayuwa ɗauki ba daɗi ne a ciki, gwagwarmaya ce a cikinta. To abin da aka nuna Namaruzu kenan, wuta ta zo ta ƙone mamlakarsa. Saboda haka sai ya tambayi masu taurari, saboda zamanin Annabi Ibrahim ya zo ne a zamanin taurari. Shi yasa da zai zo wani cikin usulubi na da'awa sai ya shiga cikin taurarin da za mu zo ayoyin gaba. Kawai da ya kalli taurari ya ce wannan ne Allah na ma ni ga ma Allah. Ka kamar ya girmama musu abin da suke bautawa ne, ko ba haka ba? Sai ya shigo ta ciki. Akwai hikimomi na da'awa. Wata da'awar ba za ka ci nasara ba sai ka shiga cikin masu abin. Yanzu mustashrikin waɗanda suke shiga su koyi larabci, su koyi addini, zo su bata addini, ai sai sun gama karantar larabci, sun gama sanin Qur'ani gwargwadon fahimtar su, sun gama sanin hadisai ta inda za su kawo shubuha da rikici, sai ka gansu kaman musulmai, amma shigowa suka yi dan ku yadda da su. Can ƙarshen yamma wakfuru akirahu wakfuru akirahu, kamar yadda wato Yahudawa da munafukai suke manzala zo zauna da manzala da safe da yamma su ce sun kafirce. To saboda haka wata hikimar sai ka shiga cikin masu abu. Annabi Ibrahim ba wai ya ce tauraro Allahnsa ba ne, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Ba ya ce dan ya ce wa laqad atina Ibrahim rushdahu min qabl wa kunna bihi alimina. Me zaka ce da wannan? Mun ba Annabi Ibrahim shiriyarsa tun ma kafin haka, kuma mun san me yake yi. Kaga shikenan an san da sanin Allah aka shiga aka ce tauraro Allah ne. Haza rabbi, ya faɗi ya ce kai ba na son mai faɗuwa. To kaga sai ya fara jefa mutane shakku. Can sai ga farin wata ya fito, ya ce kai wannan ba Allah na ne. Da ya faɗi ya ce kai ya haka ne. To kaga shakku na biyu kenan. Sai babban sai ya sarana ta kai haza rabbi haza akbar. Muna nan dai tafe. Kuma ilimin irfani ne fal a cikin wannan aya. Dan kawai wannan kaza ne, wannan kaza ne. Man lam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu Ba'ad madal azmani khalaqtu zal khalqa li abuduni ani bi abuduni ya'rifuni. Ko inda Shehul Islam yake cewa la ta'al judaka binailil irfan izan tara ajibi qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmada. Wannan fa yare ake ma da shay'u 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 shay'u. Daman yaran arifai ai shay'u ne, ba andadu ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala lakum minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan. Wannan matakin abar kafirci ne, a dawo cikin karɓar musulunci. Amma wanda ya karɓi musulunci to kuma sai a tura shi gidan imani. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Kaga an je mataki na biyu kenan. To sai a tafi da kai maqamul ihsan. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, kullu shay'in halikun. Kullu shay'in halikun. Sai in kana ma ane ma yare da shay'u shay'u, to an zo daidai gurin. Amma kai kana cikin ana yi ma maganar andadu, ka zo kana kallon wasu mushrikai, ka kan adam mushriki kai baka san kai ne mushrikin ba. Ka tafi a kore ma komai, laysa shay'a. Wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, kullu shay'in halikun illa wajahu. Gayyumi ta kafi kulli shay'in. Wa adam ihtimalu khuruj shay'in. Shay'in da inda kai ana magana shay'u shay. Da zaka ji na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abu sai yana tasbihi da godiya ga Ubangiji. Shay'un fa. Wannan an ce Allah yana ko ina kaza kaza, wasu ka je ai a hankali. Yanzu aka ce Allah yana masai. Kaga na jahilci ne, jahilci ne ke wuta fili. Bai san ga da harawai ba. Falasta takartu min al-afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. Afatu na ayyu mutane magana da hankali. Hankali yana da matsayi a cikin addini, amma dole sai ka samu naƙalu. Naƙalu shine gaba da akalu. Yanzu idan an ce Allah tabaraka wa ta'ala na ko ina, wani sai ce har masai, har cikin kashi, har ina. Kai kake ganin kashi? Kai kake ganin kashi a kashi, alga ta malam. Don Allah in jin masai ta cika da tsutsotsi da waye, zuba agwagi. Su ba farfesu ne nan? Ko ba farfesun agwagi ba ne? Farfesun su ne ai. Sai su tsuntsunce tsutsotsin nan da waye. To Allah da ya ce wa in min shay'in. Da Allah kashi ba shay'un ba ne? Masai ba shay'un ba ce? Wa in min shay'in illa yusabbihu. Sai yana tasbih. An gane ai? Yawa, alga wata malam, ka dinga neman promotion a cikin matakin addininka. Islamu, ka samu promotion ka tafi imanu. Daga nan ka samu promotion ka tafi ihsanu. Al ihsanu an ta'budallah ka annaka tarahu, fa in lam takun, in ba kai. Ko kuwa? Tarahu, an gamu. Da ganga ya faɗa ruwa. Ko kuma koma fasarar matakin farko, fa in lam takun tarahu. Idan ba kasance kana ganin sa ba ko? Fa innahu yaraka. Ne bin farko, wa in lam takun tarahu, idan ba kasance ba kana ganin sa. Idan ba kasance ba kana ganin sa. Idan baka kasance ba kana ganin sa, fa innahu yaraka, daman yana ganin ka. Fa idan baka kasance ba kana ganin sa, to shi yana ganin ka. To ba shi kenan ba, kowa ya gane? Kowa ya gane? In ka ki ganewa a gano, ai akwai gana. Sai mu auna ka. Ka je can ka gano a can. Idan ba kasance ba kana ganin sa, to haka lamura yake. To shi muna magana Namrud dai yana so ya kore abin da za a hukunta. To a nan gaskiya kira ne ga in ka ga hasken wane ka zo ka yi ta hassada sai ka yi maganin wane. In Allah fa ya kafa shi haka muke nan. Ba yanda za ka yi. Allah ya kare mu da hassada. Allah ya kare mu da kafirci. Dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Lokacin taurari ne sai shi Namrud ya tambayi masu taurari. Masu ilimin taurari suka ce da shi, a wani abun haihuwa ne. Inna mauludan. Mun dawo cikin tafsirin, fi riyadit tafsiri na Shehu Ibrahim. Kai mai duban mu zaka duba cikin suratul An'ami, wannan sifili na 2 ne, sifili na 2 ne, shafi na 222 in ka duba. Muna nan cikinsa, kuma sai mun kai minal jannati wan nasi bi iznillahi. Bi iznillahi sai mun kai minal jannati wan nasi, sannan mu sake ɗaukowa. Mun kai mu ɗauko, in mun kai mu ɗauko, in mun kai mu ɗauko. Faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Shauqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi wartihali fi. Mu kai mu dawo. To, za a haifi abin haihuwa, abin haihuwa daga waɗannan mutanen zai zama dalilin tafiyar mulki. To kuma ya zama. Ya zama kamar yadda aka yi wa Fir'auna. Shi Fir'auna ma da Allah ya tashi masa wayo, sai ya ce, ai ba ma haka za a yi ba, ga ajiya nan.
Kaji Allah gwani na gwanaye. Fir'auna yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ba haka Allah ke ga bani Isra'ila ba? Wai Fir'auna yana ba mu yadda ba, sai mun yanka, sanuqattilu abna'ahum, sai mun dinga kakkashe ƴaƴayensu. Ya dinga kashewar. Sai Allah ce, "Au, kashewa kake?" Eh, kashewa to aje mana. Gashi nan ya ci tuwon gidanka, ya sha furar gidanka, ya hau dokin gidanka. Ba haka Asiya ta ce ba? Qurratu ainin li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan. Qurratu ainin li, ni na ga daɗin ido na, farin ciki na ne. Malamai suka ce da ta ce qurratu ainin li wa laka, ka iya fasara da haka. Farin ciki na ne da ni da kai, qurratu ainin li wa laka. Ko farin ciki na ne da ni da kai, Annabi Musa kenan. Wasu malamai suka ce, a ka iya ma fasalu, ka ce qurratu ainin li, wannan Musa, in ji Asiya, farin ciki na ne, wa laka la. A gurin ka a'a. To Allah dai, in Allah ya so yin abu, ya yiwu. Badali annal amra lillahi wahdahu ko? Mauludan. Shikenan ya kawar da mataye daga mazajensu, ya hana kowa ma ya je gurin matarsa. Namiji baya zuwa gurin matarsa wai sai lokacin da take haila. Lokacin da take haila ko ai wankin mahaifa ake. Ita haila ai wankin mahaifa ce. Wato ba komai a ciki kenan. Wanda ka san dai mai markaɗen tattasai da tumatir ko markaɗen kullu, in ya nika a wancan ko me yake a ƙarshen yana so ya bara'a, me istibra'i a nan gurin mai markaɗe? Mai markaɗe me istibra'in sa? Ya koro ruwa, ya koro ruwa, ko ya istibra'i, ba zai shiga haƙƙin wancan ba. To ita ma mahaifa tana yin wannan istibra'in, sai ta kuɓuta, ta kuɓuta. To saboda haka wai lokacin da mace take haila sannan mijinta ma zai je, kenan tana wanke mahaifan ma. Saboda haka suna nisanta mahaifa, mata ba sa zuwa sai lokacin haila. Duk wanda matarsa ta yi haila, to sai a masa izini a ce in tana haila za a iya zuwa gurinta. So sai wata buƙata ta taso wa shi Namaruzu ɗin, buƙata ta gaggawa. Kuma daman baban Annabi Ibrahim, kamar yadda karatun ya zo a nan, na kusa da shi mai hana haihuwar ne. Sai ya ce, "To, ka je ka biya buƙata." Ya ce, "Amma fa kar ka je gurin matarka, na gaya ma." Ya ce, "Ba ranka ya daɗe, ai na fi ka kishi akan sarautar nan. Ai na fi ka kishin ka tabbata akan dindindin." Kujerar dindindin, ai da kujerar dindindin, wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamutu. Allah shine mai kujerar dindindin, sai kuma kujerar manzo Allah. Kujerar sayyidul wujud, an bashi mulkin nan. Dumta Muhammadan kenan. Saboda haka sai ya dace da ya fito kuma kawai da ya je sai ganta kuma ta ci kwalliya. Sai sha'awa ta kama shi, sai ya tara da ita, kuma ta ɗau cikin. Cikin hikimar Allah, Allah ya ɓoye cikin. Cikin yana girma, cikin yana motsewa kuma. Annabi Ibrahim yana da girma a cikinta kuma cikin yana komawa ƙarami ba a gane ba. Da naƙuda ta zo mata shine ta tafi wani kogon dutse, ta je ta haife shi, ta rufe shi a can. Sai ya zamana kullum girman ɗan wata guda yake, kamar da yadda Shehu Ibrahim ya kawo a nan. Shine walamma dakhala, yake cewa, kullu man hadat imra'atuhu azina lahu fi dukhuli alaiha, fa wafaqa an arada hajatu lin Namrud wa arsala walid Ibrahim, ya aika walidin Annabi Ibrahim, wa kana waziran lahu, waziri ne gare shi, ya tafi zuwa cikin garin ya biya wata buƙata, kuma sai ya je samu matarsa har ya kusace ta, ta ɗau ciki. To shikenan, bayan ta ɗau ciki da Annabi Ibrahim, cikinta yana girma, Annabi Ibrahim yana girma, cikin yana kankancewa. Falamma kabura alhamlu sagura albatn, lam yazhar alaiha amaratul haml. Ba wani alamar haihuwa da ta bayyana, alamar ɗaukan ciki da ta bayyana gare ta, ma'ana girman ciki. Hatta ana waqatu nifasi, a lokacin haihuwarta ta zo. Fa farrat ila alfalati, sai ta bi daji, fa dakhala magara, ta shiga wani kogo. Ta shiga kogon sai ta haifi Annabi Ibrahim. Fa iza huwa Ibrahim, sai gashi ko Annabi Ibrahim ne shi aka haifa. Saboda haka sai ta ɓoye shi a cikin wannan kogo, ta rufe bakin kogon da dutse inda ba za a gane ba. Ta dawo zuwa gari. Wasu lokaci tana zuwa gurinsa. Da ta zo ta yi wanka, ta nuna kamar ba ta haihu ba. Allah ya kare Annabi Ibrahim alayhi salam. Tana kai kawo zuwa ga ɗanta. Da ta je wani lokaci sai ta ga ma yana shan nono ta yatsunsa. Yana shan nono, Allah ya kawo masa madara daga Rabbul Izzati. To Annabi Ibrahim ne.
Wadda ma ba annabi ya bayan mata haka. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihraba, qala ya Maryam anna laki haza, qalat huwa min indillah. To Allah ya wa Sayyida Maryam haka. To Annabi Ibrahim shi aka bashi nono ya dinga sha daga 'yan yatsunsa. Wannan ɗayan yatsan kuma sai a bashi zuma, kuma ɗan yatsan kuma a bashi wato kaman kakide ko kitse. Wani ɗan yatsan kuma a bashi dabino. Kaji dai aiki sai mai shi Rabbul Izza kenan. Yana girman wata guda, a wata guda yana girman, wato a rana ɗaya yana girman ɗan wata guda. Kafin dai Annabi Ibrahim ya kai wata 16 ya fara magana, ya zama ƙauyi. Sai mahaifiyarsa ta zo ta duba, don ta duba shi, sai yake cewa da ita, wai ni waye ubangiji na ne? Kaji inda magana za ta taso a dai yanda shi Sawi ya kawo shi. Sawi ne ya kawo wannan a cikin Jalalaini, a cikin juz'i na 2, shafi na 26. Sai yake tambayar ta. An gane yayi. Saboda haka yake cewa, to wani baba, wai waye ubangiji na ne? Ta ce ai ni ce. Wannan dai haka Sawi ya kawo. Ya ce kuma ba, ya ce sai ta ce babanka. Shi fa? Ta ce Namaruzu. To wannan abin sai ya tsorata ta. Ta zo sai take gaya mijinta labari, take cewa ni fa ina ganin abin da muka haifa ɗin nan wanda ake jin tsoron haihuwar sannan ne fa, shine fa Ibrahim fa. Zo mu je ka ji abubuwan da yake faɗa. Shi ma sai ya zo ya maimaita Annabi Ibrahim wannan magana. Sai Annabi Ibrahim ya bashi yake tambayarsa, wane ne ba ubangiji na? Ya ce mahaifiyarka. Ita ba ni ba haka dai. Wannan idan an faɗi karatukan da aka samu mafita a baya, zai zama na tunda wato kissa ce, ita kissa akwai wadda take bata inganta ba. To amma dai kamar yadda muka gaya muku tun a farkon buɗe tafsiran nan na Fi Riyadit Tafsiri, Maulana Shehul Islam yana yi sardin abubuwan da suka zo a cikin Jalalaini ne na suka ɗin. To amma zai kawo mafita kuma. Ka sani kafin ya kawo wannan ya riga ya kawo mafita. Tintin ya riga ya kawo maka mafita. Yawwa, ya kawo ma mafita. Kuma mafitan nan ga ta nan a cikin addinin manzan Allah ma. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. An gane yayi? Shar'u man qablana shar'un lana kenan. To shari'ar manzan Allah ta tabbatar da cewa ba a yi wa kowane zamanin fatara azaba sai an turo musu annabi. An gane ko? Saboda haka Annabi Ibrahim haka ya kasance. To Annabi Ibrahim tun da zamani ne na taurari, kamar yadda muka faɗa, falamma janna alaihi layl, shine ko?
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Waccan magana da Annabi Ibrahim alaihi salam cewar mahaifiyarsa ya tambayi mahaifiyarsa, ta ba shi amsa, ya sake ya tambayi babansa, ya ba shi amsa, kamar yadda muka faɗa, Sawi ya kawo shi a cikin hashiyarsa ta Jalalaini, juzu'i na 2, shafi na 26. Sannan Imamul Qurtubi ya ambaci wannan. An fahimta ai? Imamul Qurtubi ya ambaci wannan a juzu'i na 7, shafi na 24. Ya ciro wannan ne daga Qisasul Anbiya'i na Kisa'i. A cikin Qisasul Anbiya'i, kissoshin annabawa aka kawo wannan. An fahimta ai? Ita ko kissa za ta iya zama ta inganta, za ta iya zama ba ta inganta ba. Amma dai wato almuhim Annabi Ibrahim da mahaifansa, manzan Allah ya biyo ta tsatsansu. Su ko mutanen kirki ne, wa taqallubaka fis sajidina. Wannan ita ce mota madan magana. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 76 Allah ya ce, falamma janna alaihi lailu, da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim. Janna wato lullubewa, daga nan aka samo jinnatu. Jinnatu, an gane yayi? Aljani, saboda ba a ganin sa, ya buya. Ta nan aka samo jannatu, domin lugogi ne guda uku a lugar Larabci. Akwai jannatu, in dai an rubuta jimun da nunun da ta'un, ta'ul marbuda ko ba wasali. To tunda ba wasali, za ta iya zama jannatun, za ta iya zama junnatun, za ta iya zama jinnatun. Ko dai junnatun, ko dai jannatun, ko dai jinnatun. To duka idan ka duba lugar za ta koma da kai akan maganar abin da yake suturtuwa. Idan junnatun ne da damma, mai kenan? Garkuwa kenan.
Ba lulluɓe mai kariya da take ba, junnatu kenan. Idan ta zama jannatu da fataha, jimun ake magana a nan a luga. In ta zama jannatu, asalin jannatu ba gona, gona mai lib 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 lib, wanda in ka shiga ka buya ba za a ganka ba, ita ake kira jannatu. An gane? To amma saboda jin daɗi ne, akwai inabi a cikin irin wannan jannatu, akwai tufa, akwai dukkanin kayan amfanin marmari na ɗan adam. To shi ne suka yi aiki na gari, to aljannar firdausi ta zama masauki gare su. An gane ayi? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai roki aljanna to roki aljannar firdausi. Idza miltu fil firdausi niltu maqila, inji shawul islami alayhi salatu lillahi wa salamu, wala khairu mustaqarran wa ahsanu maqila ɗin nan da Allah yake faɗa. Samu kyakkyawan bacci rana. To ba ma ya bauta Allah dan aljanna matsayinsa ne, in kuma ya wuce nan ma ya bauta Allah dan Allah. Ya bauta Allah dan Allah, ba dan wutar ba, ba dan aljanna ba. Allah ya kai mu wannan mukami. Bauta wa Allah dan Allah, dan Allah ya cancanta bauta masa. To an ce jinnatu fa, jinnatu mai kisra tana nufin aljani kenan. Kaga shi ma dai ɓuyan kenan. To saboda haka janna a nan lullubewa. Wannan lokaci ta ɗauki hankali na mako. Lokacin da dare ya lulluɓe Annabi Ibrahim alayhi salamu, shine sun fitar da shi daga kogon ne. Farkon abin da ya gani sai a sama, sai ya ga tauraro, ra'a ko kaban, sai ya ga tauraro. To dama shi suke bauta. To bari a shiga a sanar da ku Allah ta cikin tauraro. Ka san fa shi masanin Allah yana ganin Allah a komai. Ya zaharu min shay'in ɗin nan la ta'lamu da wancan baiti da muka kawo. Malamai suke magana a wani baiti, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Kowane abu yana da alamar da zaka gane Allah. Babu abin da ba za ka gane Allah ta cikinsa ba, sai dai baka san karatun ba. Ba abin da ba za ka gane Allah ta cikinsa ba. Komai za ka iya gane ta cikin Allah ta cikinsa. An gane? Saboda haka sai ya shiga ta tauraro. Tauraro ya fara gani, ra'a kaban, ya ga tauraro, ita ce Zahara. Sai ya ce da jama'arsa, daman suna da ilimin tauraro. Sai ya ce, haza rabbi, wannan ne Allah nawa? In ai istifhami ne, kuma shi yake ne. Ko ce haza rabbi, wannan ne Allah nawa ma a tafi hakan. Amma ni dai Allah dindindin nake so.
Na'am.
Eh?
Na'am.
In tabbatar musu Allah dindindin nake so. Ko ka zama a haza rabbi, kuna nufin yanzu in ce wannan ne Allah nawa? Shine mafi aula. Shehu Ibrahim, Allah saka masa da alheri.
Amin.
Malam, karatu sai na Allah. Na Allah ma na Allah. Gausin zamani. Shehul Islam bayan ya kawo wanda karatun ba za mu gama shi a yau ba. Amma Allah gafarta malam, a cikin abin da za mu zuƙo maka, bayan Shehul Islam ya gama maganar, a ƙarshe istifhami yake musu dan inkari, dan ya nuna su bar Allah. Ai daga ƙarshe ya ce inni bari'un. Bayan ya kawo musu wata Allah ne, tauraro Allah ne, wata ne Allah, ko rana ce Allah, da ta ba da ce kai ni tuni inni wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Kaga mushrikin kenan. Ashe sai ka kore komai, sai ka kore komai, sannan zaka zama kai ba mushriki ba. Ashe duk da'awar masu haza shirkun, haza shirkun, wasu ɗika ɗika mushrikai ne suke magana wai shirka. Ga ka cikin shirka, cikin shirka. Shehul Islam sai yake cewa to ai a cikin ma siyaƙin Qur'anin in ka duba kana jin Larabci, jikin da yake qultu. Akwai inda Shehu Ibrahim da tafiya ta tafiya a wannan karatu yake qultu. Sai na ce to ai ta yi haza rabbi. Ta nake tauraro a sama, ba sai ce zaka ba? Ko ba Larabci yake ba ne? Ai da Qur'ani sai ce zaka rabbi, ko tauraron a gaban su yake. Da sai ya ce zaka rabbi. In watan ne ya ce zaka, ba ismul ba'id ba ne? Ismul ishara ne lil ba'id. In rana ce sai ce tilka. Rabbati ma. Amma sai ya kore ce haza, haza, haza. Saboda qarib ne. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Shi fa Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka. To da Allah jijiyar wuyanka ba kai kenan ba?
Wai kai ɗin Allah ya fi kusa da kai fiye da kai. Kai ɗin Allah ya fi kusa da kai fiye da kai. To kana ina? Babu. Dai ba dai wai Shehu da aka yi bai je sau nama kilo 5 ya kawo matarsa, matarsa ta dafe nama ta ba ƙawayenta. Ya gama zagaye-zagayensa ko nama ya nuna da hu, ya dawo matarsa ta rena masa hankali, ta ce muzurunka ne cinye naman. To da yake mai hikima ne, sai ya ce muzurun ne cinye naman? Eh, muzurun ne cinye naman? Sai ya je siyo kilo a kasuwa.
Na'am.
Tunda ya san dai namansa na kilo 5 ne. Sai ya ajiye kilo, sai ya ɗora muzurun.
Na'am.
Eh? Sai ya ɗora muzurun.
Na'am.
A kan kilo. Sai ya ga muzurun ya ba da wannan kilo ɗin ya nuna nauyin muzurun gaba ɗaya kilo 5 ne shi ma. Ko ba haka ba? Sai ya ce da ita to muzurun ya nuna kilo 5. In wannan nauyin muzurun ne, ina naman? Kuma idan wannan nauyin nama na ne, tunda ya cinye naman kilo 5.
Na'am.
To ai a ƙa'ida a ga kilo 10 ko? To kilo 5, to ina muzurin? In dai wannan nauyin muzuru ne, ina nama? In ko naman ne da kilo 5, to ina muzurun? Kenan ba muzuru, yanzu dai wannan ba muzuru mai gini. To saboda haka da ya ce ma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah ya fi kusa da kai fiye da kai. To kana ina kenan? Kana ina? Kullu shay'in halikun, kaji ko?
Na'am.
Eh, ba fa haliku ba.
Na'am.
An san siyakin Qur'ani da ya ce kullu man alaiha fan. Ba wace ya fana ba. Ba fi'ili mudari ya kawo, lantana ka ce mustaqbali, ba fa ya fana ba ya ce ba. Kullu man alaiha, ina fata ana fahimtar Qur'ani. Kullu man alaiha fan. Amma a wajen wanzu ce wa yabqa. Wa yabqa. An gane?
Na'am.
To shine Shehul Islam yake mana ishara a nan cewa ai Annabi Ibrahim cewa haza, ba caye zaka ba a tauraro, ba caye zaka ba a farin wata, ba caye tilka ba. Kuma da yake Allah ma yake nufi, kaga a nan wajen rana, Allah ma ra'a shamsa bazigatan. Ko? Kaga a nan wasu matakai ne, bai ce tilka ba, ɗaya kenan. Ko?
Na'am.
Da ya ce tilka, in ya sake cewa ma rabbi ɗin, nan ma dai Allahn Allah yake nufi. Allah, Allah. Allah, Allah. Eh? Ai da sai ce, in kuma jawo su zai, in ma yadda kace haza ɗin, da ranar in ma tana kusa ce hazihi. Ko ba haka ba? Allah sa an fahimci abin da nake nufi. Yawwa. Saboda haka dai ala ayyi halin wannan ayoyi ne na wato nazari da tafakkuri da tadabburi a cikinsu. Haza rabbi, ya ce wannan ne ubangijin nawa. Falamma afala, lokacin da tauraro ya faɗi, qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, kai, la uhibbul afilina, ni gaskiya ba na son Allah mai faɗuwa. To kaga ya jefa shakku kamar yadda muka faɗa. Tun daga nan ya fara samun janyo hankali.
Na'am.
Kuma a lura da kyau, Turawa duk suna da irin wannan ilimin. Cike in suka tashi sai sun shigo cikin ku ka'in da na'in. Sun gama, to ko Najeriya Turawa ba yaƙi suka zo da ita kaɗai, yadda suka fara biyo ruwa, suka zo kasuwanci, sai ga gurin kwananmu, sai ga gurin cashinmu, suka ga akushinmu, sai ga turminmu, sai ga tukunyanmu. An ce wani bature ya kira mai tallan turmi, ya ɗauki turmin ya doka da ƙasa ya ga yana nan, ya sake doka turmi da ƙasa yana nan, sai ya kira mai tallan tukunya.
Na'am.
Ya doka tukunya da ƙasa sai ta fashe, ya ce to wannan ya fi ka sana'a, wannan ne mai sana'a, ka nemi sana'a. Ya ce da mai turmi ka nemi sana'a, wannan ne mai sana'a. Ka san hikimarsa? Ha? Da Allah turmi in aka sai turmi kwana shekara na Tukunya fa, da wani ya rangaɗe ta shikenan sai ka koma ka sayo wani.
Ya shekara 5 ko 10.
Na fata fahimta. Ma'ana dai sun san gurin kwanan mu, sun shiga cikin mu, sun san mu. Duk abin da kake so ka cimma nasara, ka fara sanin sa tukuna.
Na'am.
In ka san shi cikinsa da bayansa, to sai ka samu nasara. To wannan Alƙur'ani ya nuna mana haka. Dan sai da ya fara cewa tauraro shine ma Allah, to da ya faɗi ya ce to ga shakku nan, kai bana son mai faɗuwa. Sai Allah ya ce me?
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce ba na son Allah mai faɗuwa. Eh, mu ma ba Allah mai faɗuwa. Eh, da mamman Allah ne muke nema, Allahu kenan. Mai alif da lallan haƙuri. Eh, alif lallan haƙuri. Falamma ra'al kamara, lokacin da ya ga farin wata, bazighan, ya yi haske ya bullo, kala sai ce hala rabbi, yau wannan shine Allah. Wannan kaga wannan fa mun yi karatu akan wannan ko? Wannan ne Allah. Ko kuwa hala rabbi, shin wannan ne kuke son bi a Allah? Falamma afala, lokacin da farin wata ya faɗi, kala sai ce kai, to abin kuma ya zama kame kame ma kenan. Lallam ya hadini rabbi, idan ko Ubangiji na bai shirye ni ba, ashe akwai rabbi din. Ko kuwa idan Ubangiji na na gaske bai shirye da ni ba, ko ya shirye shi, wala kad atina Ibrahim rushdahu min qablu fa kaka manta da wannan aya. Idan bai shirye da ni ba, la akunan zan zama min alqawmi dallin, daga mutane batattu kamar su kenan. In ku ban samu shiriya ba, zan zama daga cikin ku kenan, ko kuma zai zama ba. Allah ya ce
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Falamma ra'a shamsa, lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya ga rana, yana kiran su kira na hikima kenan. Bazighatan, kaga mu'annasa ce. Eh, da ya ga rana ta bullo, kala sai ya ce haza rabbi, wannan ne ubangijin nawa. Kaga bai ce hadhihi ba ko? Ko bai ce tilka ba. Ya ce haza rabbi, wannan ne ubangijin nawa, ko wannan ne ubangijin nawa ma a tafi haka sai sun yadda. Haza akbar, wannan ba shine babban Allah. A to ai rana kai ka san tafi farin wata, ballanta na tauraro. Haza akbar. Falamma afalat, da ta faɗi, kala sai ya ce to fa duk ƙarfi na ya ƙare, tunda abin da aka faro ta kan tauraro, aka tafi farin wata, aka tafi rana, abin da ake kallo a sama akwai sama da rana ne? To tunda ta faɗi, to sai kuma a fara kame kamen wani abu kuma. Ya ce to lallai ya ku jama'a ta, ya qaumi inni bari, ni gaskiya ba ni ba, na kuɓuta min ma tushrikuna, da abin da kuke shirka. Ashe kore komai ka tabbatar da mai komai shine rashin shirka. Kore komai ka tabbatar da mai komai shine kore shirka. Ina fata an fahimta. Yawwa, shine min ma tushrikuna, daga abin da kuke bautawa Allah da shi, da abin da kuke bautawa Allah shine billahi min al-asnami, daga ainihin gumaka da wasu jukkuna da kuke kallowa a fili kamar farin wata ko tauraro ko rana din. Inni wajjahtu.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
To a ƙarshe dai abin da yake so ya tabbatar musu, ya tabbatar musu da manufarsa. Su ma tun da an biyo musu ta inda suka sani, ka biyo wa al'umma ta inda suka sani, kakka biyo musu ta abin da ba su sani ba. Biyo musu ta cikin abin da suka fi yadda da shi, ka kurmushe abin da suka fi yadda da shi, sai su bi ka. An fahimta yi. Saboda haka a ƙarshe dai ce to tunda abin duk ba masu ɗorewa ba ne ba ma, to kawai ni dai inni wajjahatu wajhiya, ni na fuskanta da dukkana. Wajhiya a nan duka ake nufi, ba wajahu kawai ba. Ai ya ga cewa idan wani, an ga idan wani ko, ai shi ake nufi, ai shi ake nufi gaba ɗaya. Ya kullu shay'in halikun illa wajahu, illa Allah kenan. Yawa, na fuskantar da kaina gaba ɗaya lillazi, ga wanda fadarar samawati, ba ma rana take a sama ba, sai aka yi dungurungun rana ba sama ta duk girman rana ta nake sama ta haɗe ta. Eh?
Na'am.
In har rana tana da girma, ita kanta sama ita fi ta girma. Saboda kai dai daga nan ka san Nawa za a raba sama? Ma'ana sama ta girma, ta ninka rana sau nawa?
Na'am.
Da adadin. To ya ce to wanda ya halicci samman wal arda da kasai hanifan, ina mai karkacewa dukkanin bata, ina mai miƙewa zuwa gaskiya. Wa ma ana minal mushrikin, ni bana daga cikin mushrikai. Eh, bana daga cikin mushrikai shine kuɓuta, kar ka tara Allah da komai a cikin bauta. A nan akwai fana'i da baƙa'i, kamar yadda za mu samu a nan gaba saboda lokacin mu ya ci.
Na'am.
Kaga can ya kore taurari, ya kore farin wata, ya kore rana, kuma kashi ya san Allah kuma ce yake cewa ya kaumi, ya kaumi, ya ku jama'ata. Ashe ba mutum ya je ya makale a wani guri bai dawo ba, sai wanda ya yi fana'i ya yi baka'i shine yake amfana da al'umma. Shine abin da karatun zai karantar da mu a sati na gaba. Shine inda Shehu Islam ya sake cewa wa kazalika.
Na'am.
To haka ne fa, ya koma da kai aya baya dai, zai sake maka tahalili da bayani. Jawabi sai Shehu Ibrahim.
Jallahu.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Eh, mun gode Shehu. Eh, mun gode. Ko ba haka ba?
Na'am.
Eh, mun gode. Ya Shehu Barhama, mun gode. Ya Allah saka da alheri. To kai mai kallon mu kai tsaye da kuma wanda za su saurare mu a nan gaba, ka saurare wannan tafsiri daga cikin firiya da tafsiri, tafsirin nan na Maulana Shehu Islami wasu hadatar anami, shehun musulunci, shehun da ya jaddada mana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya saka masa da alheri. A dan neman ƙarin bayani ko kuma ba mu shawara, muna karɓar shawara ko mu bayar, duka muke ba da wannan lamba. Ko wanda ma yake so ya ba da lambar karatuttukan da ake na murya, audio kenan, in kai sallama ta wannan lambar za a tura maka da abin da yake ciki insha Allah. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ga lambar wayan nan 070 36 23 27 21. اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين آمين.